Lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a yanzu haka a faɗin Najeriya. Jim kaɗan bayan da al'umma suka samu sanarwar rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya jagoranci ƙasar tsawon shekara 8, kamar yadda kuke ganinsa a yanzu haka dai faifan bidiyonsa ne sanda yana raye. Al'umma dai na ci gaba da miƙa saƙon ta'aziyar su tare da mabambantan kalamai, amma dai a yanzu haka muna ɗauke da ta'aziyya daga bakin Profesa Isa Ali Pantami, wanda ya wallafa a shafinsa, kamar yadda a yanzu haka za ku ji inda ya fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah ya gafara ga Firizidan Baba Buhari. Zuciya ta yi ƙunci, ido yana zubar da hawaye. Muna baƙin cikin rabuwa da Baba, ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Allah ya sa aljannatu firdausi makomarsa tare da sauran magabatanmu, cewar Isa Ali Pantami. To a yanzu haka dai masu sauraro, ɗauke muke da tarihi na shugaban ƙasar Muhammadu Buhari tare da bayanan irin yadda ya rayuwarsa da kuma shekarun da ya a faɗin duniya, tare da ta'aziyya ga 'yan ƙasa da suke ta turawa cikin kafafe da dama, kamar yadda za ku je a halin yanzu. Masu sauraro, don nan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari rasuwa a wani asibiti da ke birnin London. Mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ne ya sanar da hakan da yammacin Lahadin nan. Muhammadu Buhari ya rasu yana da shekaru 83 a duniya. Rasuwar tasa ta zo ne bayan makonnin da aka kwashe ana jinyarsa a birnin London, inda tsohon mai magana da yawun Buharin ya sanar a kwanakin baya cewa Buharin ya fara samun sauƙi. Tuni shugaba Tinubu mai ci ya fitar da sanarwa inda ya nuna damuwa kan wannan rashi tare da jimami. Ya ce ya yi magana da Aisha Buhari, uwar gidan shugaba Buhari, inda ya nuna alhininsa. Ya kuma umarci mataimakinsa Kashim Shettima ya tafi London domin dawo da gawar Buharin zuwa Najeriya. Kazalika shugaba Tinubu ya umarci a yi gaggawar saukar da tutocin Najeriya ƙasa domin jimamin mutuwar tsohon aminin nasa a siyasance. An dai haifi Muhammadu Buhari a ranar 17 ga watan Disamba na shekara ta 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina. Ya tashi ne a cikin garin Daura tare da mahaifiyarsa bayan rasuwar mahaifinsa tun yana ɗan shekaru 4. Ya shiga rundunar sojin Najeriya a shekara ta 1961, inda ya horo a Najeriya da kuma ƙasashen waje, ciki har da Ingila da Amurka. Muhammadu Buhari ya taka rawar gani a yaƙin basasa na Najeriya. Sannan daga baya aka naɗa shi gwamnan soja na jihar Arewa maso gabas a shekara ta 1975. Haka kuma ya riƙe mukamin ministan albarkatun man fetur daga shekara ta 1976 zuwa ta 1978 a ƙarƙashin mulkin soja na Olusegun Obasanjo. A lokacin mulkinsa ya kafa shirin War Against Indiscipline, wato yaƙi da rashin ɗa'a, da nufin farfaɗo da ɗabi'un jama'a da yaƙi da cin hanci. Sai dai an siffanta mulkinsa da mai tsanani da kuma tauye 'yancin jama'a a wancan lokacin. Amma a ranar 27 ga watan Agusta na shekara ta 1985, wani juyin mulki ƙarƙashin Ibrahim Badamasi Babangida ya kifar da gwamnatin Buhari, inda aka tsare shi har zuwa shekara ta 1988. Bayan shekaru, Muhammadu Buhari ya koma siyasa. Ya tsaya takarar shugabancin Najeriya a shekarar 2003 da shekarar 2007 da kuma shekarar 2011, amma bai yi nasara ba. Sai a shekara ta 2015, lokacin da ya tsaya takara ƙarƙashin jam'iyyar APC, ya samu nasara akan shugaba Goodluck Jonathan, wanda hakan ya zama karo na farko da shugaba mai ci ya sha kaye a zaɓe a tarihin Najeriya. A shekara ta 2019 an sake zaɓensa a wa'adi na biyu. Mulkinsa ya mayar da hankali kan yaƙi da cin hanci, ƙarfafa tsaro da ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arziki. Amma ya fuskanci suka da ƙalubale da dama, ciki har da hauhawar farashi, rashin tsaro da dogon hutun jinya a ƙasashen waje. A ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023, Muhammadu Buhari ya miƙa mulki ga Bola Ahmed Tinubu bayan kammala wa'adin mulki na shekaru 8.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Aminu Ibrahim Doguru. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mashi, Allah ya ji kanshi da gafara, Allah ya shigar da shi aljanna da rahamarka, Allah ka haskaka kabarin shi, Allah ka yalwanta mashi kabarin shi, Allah ka yaye mashi masifar kabari. Ya Allah, ka bashi ikon ansa tambayoyin da za a mai a cikin kabari. Tabbas mu 'yan Najeriya, musamman mu 'yan Katsina, musamman kuma mu 'yan Daura Zone, mun yi babban rashin Baba Buhari. Tabbas Baba Buhari bango ne gare mu, amma tabbas muna da yaƙinin cewa insha Allahu Allah ya fi mu son shi, shi yasa ya anshe shi. Ya Allah, ka karɓi bakuncin shi.
Hakika yau 'yan Najeriya sun yi babban rashi, ko na ce yanzu da na fito daga wurin na fito aiki na ji wannan babban rashi da aka yi na rasuwar Baba Buhari. Hakika wannan rasuwa ba wai kawai ta iyalansa ba ne, kusan gabaki ɗaya 'yan Najeriya wannan mutuwa ta shafa. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ji kan Baba Buhari, Allah ya masa rahama, ya gafarta masa kurakuransa, mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Jinyar da Baba Buhari ya yi, muna addu'a Allah ya sa kafara ce, Allah ya kankare masa zanubinsa.
Mun yi rashi baki ɗaya a Najeriya da Afirka da duniya ma baki ɗaya. Wannan bawan Allah Baba Buhari kowa ya san shi, mutum ne mai gaskiya da riƙon amana. Mutum ne wanda Allah ya jarabce shi da 'yan uwanmu 'yan Najeriya, wanda ya zo lokacin da ya samu mulki yake ganin za a samu sanity a Najeriya tare da aminci, amma cikin iko Allah waɗanda suka cuce shi, suka cuci al'umma, suka ci amana al'umma, sun yi abin da suka yi. Yau bawan Allah nan ya bar duniya, muna masa fatan Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Su kuma duk waɗanda suka yi aiki tare da shi suka cutar da shi da gangan, sun sani domin su ɓata masa suna, su sa a zage shi, a ci mutuncinsa. Yau ya basu da duniya da kuma al'umman da suke kallon su akan wannan abin da suka aikata. Allah ji kan baba ya sa ya huta. Assalamu alaikum.
Muna cikin alhini na wannan rashi da muka yi a wannan yammaci na yau Lahadi 13 ga watan Yulin shekarar 2025 na rasuwar tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Muna addu'ar Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa aljanna makoma, ya yafe masa kurakuransa.
Ina mai jajinta ma 'yan uwa al'ummar Najeriya da ma musulmin duniya gaba ɗaya wannan rashi da muka marecen na ranar Lahadi da shi na rashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ubangiji Allah ji kanshi, Allah ya mishi rahama, Allah ka yayi mishi, Allah ka sada shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman Umar na Allah daga Sokoto.
To wannan kenan. Masu sauraro, kun dai ji irin takaitaccen tarihi na shugaban ƙasar Muhammadu Buhari wanda ya sha jinya a birnin London, a yau kuma aka wayi gari da rasuwarsa, inda kuka saurari al'umma da dama suna miƙa saƙon ta'aziyarsu zuwa ga shugaban ƙasar Muhammadu Buhari wanda Allah ya yi masa rasuwa a yau ɗinnan Lahadi 13 ga watan 7 shekara ta 2025. Al'umma dai a faɗin Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su jin kaɗan bayan mutuwar tasa, wanda a yanzu haka dai za mu iya kiran wannan mutuwa ga izina ga shugabannin da suke mulki a yanzu haka, wanda nauyin al'umma ya rataya a wuyansu da su kuka da kansu su yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, domin ita rasuwa ko mu ce ita mutuwa ba ta sa rana, ba ta ba da notis, idan ta zo kawai tafiya za ta yi. Ya kamata al'umma, shugabannin Najeriya da ma shugabannin duniya, mu duba haƙƙi da kuma nauyin da ya rataya a wuyanmu, mu yi ƙoƙarin saukewa al'umman musulmi, domin tabbas babu wata wata abin da ka shuka shi za ka girba a ranar gobe kiyama, domin Allah shi ya kansa ya faɗa baya yafe hakkin wani akan wani. To don haka shugabannin Najeriya, musamman ma hali da ake ciki na fatara da yunwa da hali na ƙaƙa na kayi da al'umma suka tsinci kansu a yanzu haka, to ya kamata mutuwar shugaban ƙasar, tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, ta zama izina ga al'ummar da suke wakiltar mu a halin yanzu. Ya kamata mu nutsu mu kuma hankalta mu san me ya kamata, domin tabbas shi rai idan an zare shi ya tafi kenan, sai dai a tashe ka ka amsa tambayoyi kan abin da ka aiwatar. To Ubangiji mai kowa mai komai ya datar da mu, ya ba mu ikon sauke nauyi da hakkunan al'umma da suke kanmu da kuma hakkunan gidajenmu da iyalanmu da 'ya'yanmu Ya kuma ba mu ikon yin daidai da kuma gujewa ba daidai ba da aikata daidai a duk lokacin da muka tsinci kanmu. Allah ka taimake mu, ka kara mu, ka kawo mana sauƙi da mafita da rangwame, ka kuma sa mu cika da imani. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dai a wannan gaba zan iya cewa dukkan abin da ya shuka Allah ya bashi ikon girbarsa. Ubangiji mai kowa mai kuma ya datar da mu. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.